To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka saba. A yau ma dai ga ni ga Mamman Bashir Ɗanliti, kamar yadda kuka sani kuke biye da mu wato a faɗin duniya gabaki ɗaya. Wato Mamman Bashir Ɗanliti, alhamdulillahi, yanzu kamar yadda muka ta sanarwa ko ina, jama'a hankalin kowa ya kawo ga jihar Kano, wasan dambe wanda za a yi wato na mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso na cin naira miliyan 2, wanda ga lokaci ya zo, kuma da yawa wasu suna cewa har yanzu ba su ga wasu 'yan wasa sun shigo ba wa'inda za a fara wannan wasa, wa'inda suka rage a cikin wannan wasa. Muka ce bari mu yi tattaki mu zo mu samu Sarki Mamman Bashir Ɗanliti mu ji yaya me labarin 'yan wasa tukun.
Wani masoyinka ne daga garin Plateau, Jos kenan, sunansa Omo Karo daga Dangi Kanan Local Gamman Plateau, ya ce ga 2,000 a baka, bai da gaya masa?
Na gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya biya buƙata, na gode sosai sosai.
Sannan ya ce da sai ya sanya sunanka na gaskiya.
Suna na Alhaji Sha'ibu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Musbahu da al'ummar ƙasa ga baki ɗaya. Gaskiya ne, kuma wasa da za a yi nan mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, idan Allah ya kai mu ba tare da wani abu da ya taso ba, idan Allah ya da za mu yi wasan nan. Na farko waɗanda suka rage akwai Gurmaɗa guda uku, arewa uku, kudawa huɗu. Yanzu Gurmaɗa ai sun bar damba a jihar Kano.
Kamar yaya?
To, an hana su damba a jihar Kano. An ce an hana su, an ɗauke su. Bambarewa ya ba da kuɗin mota, an kwahe su, an kai su Maraba.
Sarki, ko kana da hujjar cewa Bambarewa shi ya Eh?
To, ai halinsa ne wannan. Wannan ai halinsa ne.
Kana zargi ne ko kuma?
Wannan bari ne mu je ga wancan tukuna, ba wannan ne kamu ba.
To.
Mu abin da ya kawo muna so mu fahimtar da mutane wannan damban da za a yi idan Allah ya kai mu gobe, kamar yadda jami'a ta saba, duk wanda an yi an yafa a ƙirga. Yanzu za mu je, mun riga mun gama lissafin mu a jami'a, mun gama malamai wanda suke harkar dambe ba harkar solo ba, sun riga sun zauna sun buga sun ga cewa to wannan daman wannan damban wane ne ya cire shagon Audu Tunga? Shi ya cire bagon shagon 'yan sanda. To, bagon shagon 'yan sanda, tunda shagon Audu Tunga baya nan, wannan zai shigo, bagon shagon 'yan sanda zai dawo. Sannan Dogon Sarga shine ya cire Dan Mage, Dan Mage zai dawo. Sannan bagon Alkawoji shi ya cire bagon Gambo, bagon Gambo zai dawo. Sannan gobe a goben a watsa a zuwa idan huɗu su kashe huɗu, wanda Allah ya bashi rabo ya samu. Damun sai babu wani, wani zai samu. To da haka ni na tunanin cewa idan Allah ya da ba za a fasa ba, za a yi wannan damban. Sannan muna da wani wasa, wasanni da yawa ga yanzu ma haka muna da competition na Barau na sanin na mataimakin sanin president Barau Jibrin Maliya wanda za a sa wannan idan Allah ya da daman. Mu jihar Kano mun riga mun saba da cewa za a yi damba tsakanin Gurmaɗa da tsakanin kudu da arewa. To da mun jihar Kano haka aka sani, kuma idan Allah ya da za mu ci gaba da damban mu ba makawa. Muka yi niyya zami na farko ko ba gane ba. To daga wannan wasa ne za a yi shi, za a yi wasa idan Allah ya yarda.
To, da yawa mutane suna duba da cewa wannan abu kamar an ce wannan abu da ya faru ake ta abu ce a kai, ana ganin cewa kamar abu ya zo ƙarshe, wanda ana cewa ana samu matsala wacce za a tattauna a ciki.
Da wa za a yi matsala?
Kuma yanzu gashi, eh.
Menene na masala? Faɗa aka yi? Magana ce ta wannan ya zo ya yi. Damun akwai mutane waɗanda su ba sa ƙaunar dumban jihar Kano. Na faɗa kullum, maƙiyan da muke da su a waje babu su a cikin gida, kuma wani suna tare da su. Yanzu kamar yadda ƙungiyar dambe ɓamɓarewa, kowa ya ji hirarsa da ya jiya, ya ce mu ba ma son junanmu. To kaga mu kuma muna son junanmu. Ya ce ba ma son junanmu, to kaga shine ba yanzu ne magana ce, oh, da mun baya kaunan mu ne kenan. Zaman da muke da shi muke taimakon sa, muke tsaya mu jajirce a kansa kenan, ba abu da ɗinsa. Kuma yayi magana cewa ni na ɗauki Garkocin da na je na kai shi, na bi Garkocin do. Lokacin da na bi Garkocin do, Garkocin da na bi shi yana da shirin Sport Festival, na ba shi aiki, ana cikin camp, yarinyar shi ta kira shi ya tafi, ni kuma na bi ya tafi da yamma ne ma na shiga Abuja na dawo da shi. Kuma ya sani cewa ba ya sani a sani cewa ni ba na zuwa, ba wani wanda ya sani, ba wani ƙungiyar dambe a Najeriya wanda zai ce wani na kira na ce wani ba dan wasa su zo su muni wasa. Kowa ya ga shiga ta Maraba, Na shiga Maraba, na ƙara shiga Maraba, na shiga Maraba, na ƙara shiga Maraba. Kai, an yi lokacin ma da ni ne na ɗauki ɗan tura ɗan mamu da ƴan wasa su je Maraba su yi wasa. To kaga idan babu ƙauna, me yasa zan yi haka? Ashe duk abin da muke masa mu ba ƙaunar mu yake ba kenan, ba ma ƙaunar shi kenan.
Yawa sarki, ana ganin cewa ku ƙungiyoyin nan tuntuni, kamar inda ake magana ana cewa ana ganin kamar tsintsiya maɗaurin ku ɗaya, wayanda kuke a tun baya kuna ta wannan ya kai ziyara gidan wannan, wannan ya kai ziyara gidan wannan. To amma yanzu mun ji sarki ya ce to ashe ba ƙauna, ba ƙauna a ciki.
To ai maganar ziyara ai
Ina ganin in ba ƙauna sarki, ai ba za a ce yau za a kirawo, in an ce Mamman Bashir Ɗanliti, za a ce Ali Zuma, za a ce Ɓamɓarewa, sannan kuma za a kirawo Katsina. Duk dai ana ganin cewa duk abun ƙwaya ɗaya ne.
To ai gashi ai da kaga ka shirarsa da yayi magana ya ce ba ma ƙaunar juna saboda yana da interest. Ka san akwai ɗan sport, akwai ɗan ba ɗan sport ba, akwai ɗan solo, akwai wanda ba ɗan solo ba. Ni ɗan sport ne, sport na gada, kuma cikin sport na tashi. Kuma zan nuna maka record ɗina, kuma ga record ɗina za ka gani. Ni ɗan sport ne, ba ɗan solo ba ne. Saboda haka idan ka ce zaka juya ni ka karkata ni daga akalar wanda ba sport ba, to za mu samu matsala daga kowa ya kai a Najeriya.
To sarki, shi solo da sport da
Ai ba ɗaya ba ne ba. Wannan rawa ce, culture ce, wannan kuma sport ne. An ce Traditional Sport Association. Kuma ga record ɗina za ka gani, zan nuna maka record ɗina ka sanar cewa ni fa wasa ne. Kuma baka saka ce ko kana gefe guda ko kana wani baka ce ka sauke ni daga wannan tarihin da na samu ba. Wannan record ɗin da na samu kuma shi nake son tsira da shi. Da haka shi dambe idan ka zo kana interest ɗinka, ka zo kana son kai amfani da mutane su ɗauke yan dambe ka kai gidanka, ka yi amfani da su ranar Lahadi don su samu ma kuɗi. Kuma ba yau ka saba ba, mun kayi shi, mun yi zo mun babu hakan shagon yan sanda ma ya mana laifi, mun ba shi hutu, mun dakatar da shi. Ka ce zo gidanka ya dambe, mun yi wani ɗan Aliyu, ka ce zo gidanka ya dambe don kayi wannan abin ba wani abun nan ba ne ba.
Baka ganin hakan da ya yi, kana tunanin baya, baka tunanin cewa gani yayi kamar ku ba ku tsaya kun haɗa kan naku gabaki?
To ai shikenan, ai baka ji ya ce ba masa junan mu ba, amma baya tunanin irin taimakon da aka masa. Baya ganin cewa idan ba ma son juna mu za mu kira wani abu zai faru, za a kira mutum a mai shawara a ce wane ga shawara da za ka yi, ga abin da za ka yi, ko kuma ga wani abu da za ka yi, mace ka mace a bari. Kwanan nan ma ya sa damban mata, na kira na ce mai wane bai kamata kai wannan damban matan ba, saboda Najeriya ƙasar mu ɗan arewa ƙasar musulmi ce. Kuma ya ji. To da haka idan ba ma son junan mu za mu zama, amma ya riga ya faɗa da bakinsa ba ma ƙaunar junan mu.
Baka ganin sarki inda kuke taimakanni in taimake ka faɗi tashi da ku da su duka baki ɗaya.
To ai ya ka ji, ai Akwai wanda yake da interest ne. Idan kana so ka samu kuɗi a lokaci guda, ni kuma ba wai kuɗi nake nema a lokaci guda ba. Ni ina son kuɗi, amma ina bin record, ina so in samu record. Kuma ko yanzu aka ce a Najeriya kafin a samu wanda zai kawo record ɗin da kawo, ai da wahala. Saboda me yasa? Kuma shi baya tunani cewa idan kai magana guda ɗaya, ka je ya je ya duba comment na duniyar dambe, ai a gidansa suke. Ya duba ya ga in yi magana sai mutane suke bin comment din za su ce yayi daidai ko bai daidai ba. Sai ga ce a magana fa da nake yi magana ce wanda duniya ta san. Ni ko in na yi magana, ka je ka duba comment ka gani. Kuma fada ne wannan yake ganin kamar cewa a bayan Ali Zuma yana ganin cewa a bari sai ya kasa da jihar Kano sannan zai samu abin da yake so, saboda yana ganin kamar Ali Zuma baya dambe. Eh, kullum ai magana ce Ali Zuma yana gaba da Ali Zuma, ko suna faɗa da Ali Zuma, ko suna ba wani abu ba ne ba. Jihar Kano ko da wani gurmada, ko da ɗan damben kudu, ko da ɗan damben arewa, idan lokaci yayi za a yi dambe. Ko yara muka ɗauko sai mu da yara mu zo mu yi wasan mu entertainment. Jihar Kano Allah ya mata albarka.
Sarki, baka ganin kamar shi Idris Bambarewa inda ke ta kiran a zo a haɗa kai gaba ɗaya?
To Wai ya kake magana, ya kake kai ma kar ka zama ɗan uwansa ɗan interest mana.
Wanda A ya fito a zahiri yana cewa ƙungiya ku zo ku haɗu a haɗu.
To ya za a haɗa kai? Gashi ya faɗa ya ce ba ma son junanmu. Ya ce an ɗebo 'yan dambe daga gidan Ali Zuma an kai masa. Ba wani ɗan kallo a Najeriya wanda zan ce ɗebo 'yan dambe daga wani wuri ya kawo min gidana, ƙarya ne. Kai ka sani a Najeriya an ce wai ɗebo 'yan dambe, wai a ɗebo a kawo min gidana, me za su muni? Ni ko dan maka sake zan ɗauki waya a kira ka ce wani zo kai dambe, in ka za ka yi ba dole. To da haka ka ce wai ai ya ce ai in aka ɗabi 'yan dambe daga gidansa aka ce za a kawo gida, zan ce a kawo. In an ɗabi gidan da gidan mashagon dawata aka ce Katsina aka ce za a kawo, zan ce a kawo. Ba wani man da tambaye shi na taɓa cewa ya bani ɗan wasa ya zo ya mun dambe in samu kuɗi, ya na taɓa ce masa. Da haka magana ce kowa da inda Allah ya ajiye shi, kowa da inda baiwa. Ni ba na da baiwa da Allah ya muni.
Idan Allah ya muni baiwa bana da ta bana kuma ni bana bambadanci dan wai akan sana'ata, akan aiki na wannan taso tun ina yaro nake yin ta. Kuma yana magana cewa shi shekara 20, shekara 20 ne ko yake na 2000 na fara harkar dambe a nan jihar, ko Aminu Gwada bai girma ba a harkar dambe. 2000 na fara harkar dambe. To da haka magana ce ta idan yana da internet ɗinsa, yana da internet ɗinsa. Mu mun yafa damben Gurmaɗa a jihar Kano, su yi zaman su a Maraba ko kuma su nemi da za su je. Mu za mu yi damban in Allah ya za mu yi, za mu yi. Idan Allah ya ba za mu yi ba, za mu yi ba. Ko muna ba wa masoyan mu wanda suke goyon bayan mu, muna musu godiya, muna musu kuma Allah sanya alkhairi. Shi kuma mun bashi da gurmarodi, ya je ya ci gaba da su da zama da su. Mu kuma mu riƙe yan wasa da muke da su a nan wurin, mu lallaba, idan Allah ya za mu yi, za mu yi. Haka amma wai jihar Kano yake tunanin wannan, jihar Kano ta wuce wannan. Shi kanshi ɗan Liti albarkacin jihar Kano yake ci, albarkacin addu'ar jihar Kano yake ci. Ko ɗan Liti ya tafi, wani zai zo. Idan kana kin jihar Kano ko ka ce a wai kar idan ba jihar Kano, idan kana ba kanka wahala ne. Idan jihar Kano tana ne, lokacin da aka yi lockdown ba gashi nan ba, lokacin da aka yi lockdown yan da suka je suka tare Abuja, ko daki ba kama musu. Amma ga jihar Kano tana buɗe, aka bar kama musu daki. To da haka idan mutum zai faɗi magana, idan ka sanin magana da zai faɗa dan interest ɗinka da zaka samu kuɗi, ka ce wai ba ma shiri da junanmu, ba ma wannan abu ne wa mai wannan ya tsaya a tunani. Amma ya je ya duba comment, je ya duba ku duniyar dambe, ya duba comment ɗin al'umma suke cewa magana da yake tana yin daidai. Da haka ni ba wani damban da za a yanzu a shekarar nan, damban da na yi ba wani wanda ya yi damban da na yi a wannan shekarar, tun daga kan damban gwamna har zuwa wannan damban Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Amma da haka yanzu sanata dan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso za a yi shi, za a ci gaba da shi, ba za a fasa ba. Kuma idan lokaci ya za a ba mutane kyautar su, ba wani fashi.
Mamman Bashar, kana faɗa, kana magana, kana ta ana yin faɗa ana gyarawa. Mamman Bashar, wata shawara zai biyo da za a wannan lamari a daidaita shi ya tafi?
Wani gyara? To me aka yi wa aka yi wa? An samu ɗan kallo waɗanda suka haɗu da mai interest, mai neman kuɗi ta harkar interest ɗinsa, sai suka tura mota, shi kuma sai zama mata mai. Ko ba haka ba ne ba? Da musu suna son mana idan da ba inda za a karɓe su, ai ba su yi magana ba. To za mu shi yana jira, sai ya zuba mata mai, ya ƙara mata fetur da mai, yadda direba ya ɗiba ya tafi. Kusan mu sai Allah raka da taki gona.
Baka ganin kamar ko da ma misali a ce in suna can, baka ganin yana ta ƙoƙarin ya za yi in ya kai a sulhunta ne?
Ƙoƙari wani irin ƙoƙari yake ƙoƙari? To interest kenan. In an yi dan ranar Lahadi, ya yi dan Litinin, ya Talata, ya yi Laraba, ya Alhamis, ya Juma'a mana, ya yi Asabar, ai ya riƙe su gaba da yi.
A wai na ganin in suka je kusa da shi sulhun zai fi daɗi.
A'a, to sulhu ai za a yi sulhu. Muna dai gaya wa masoya da suke dambe na Najeriya, na farko muna nan za mu yi wata kwamba ranar Lahadi idan Allah ya kama. Duk masoyin dambe a Najeriya, a yankin Abuja, Neja, Kaduna da ina ne, mu haɗu a gidan Ali Zuma Ɗan Yabo. Za mu buga wasa mai kyau idan Allah ya yarda, don farfaɗo da shi ma mu ga cewa diya ta farfaɗo. Shi ma wasa ba za ka ce kai kaɗai kake yi ba. Idan aka ɗebo 'yan wasan da duka aka kawo musu, sun ishe ni. Allah Allah ma nake su ware. Idan dan ya zo ya wari, aka cika, aka cika, ai aka cika, aka cika, aka taru. To kaga ai ni ma nake za su ware. Amma idan Allah ya da mai kowa mai komai ya kai mu, ba wani abu, Allah da ranar Lahadi mai zuwa, waccan Lahadi za ta zo, in Allah da mala diye diye da za mu gabatar da shi ma Ali Zuma, za mu yi masa gagarumin biki na karramawa, na mutunta shi, ko da zai bar dambe idan Allah ya da.
To wannan biki da kake faɗa za a yi, Mamman Bashir Ɗanliti, ya Katin gayyata yake.
Muna gayyata kowa da kowa. Muna da gayyata kowa da kowa.
Duka ƙungiyoyi.
Da ƙungiyoyin dambe da suke Najeriya, da na ina da na ina, da masu interest da kowa, duka muna gayyata su, da masu son yawa su zo In suna ƙaunar shi.
wannan biki.
Ba za ka zo mana dan gayyata ɗan Liti ba, ba ɗan Liti ya gayyata ba, Ali Zuma ɗan Yabo shine ya gayyata. Idan Allah ya yarda, mai kowa mai komai, za mu dira gidan Ali Zuma, za mu gudanar da wasa na tsawon kwana 2, Asabar da Lahadi. Sannan kuma muga kuma abin da Allah zai yi. Muna muku fatan alkhairi.
Thomas, kallon mu, kuna tare da mu dai a cikin wannan channel da kuke biye da mu a faɗin Najeriya. Kamar yadda kuka sani, akwai ni Musbahu Kano YouTube, akwai Mazaje Tirado, akwai Dambe Unlimited, akwai wato Dambe African News. Kamar yadda kuke kallo muke kawo muku wannan wasanni, akwai Nigerian Hausa Culture. Wannan muke kawo muku wannan wasanni a faɗin Najeriya a koda yaushe. Kuma ku ci gaba da biyo mu, in Allah da za ku dinga samun wasanni da hirarraki kamar yadda muke yi. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Da kuɗi yanzu ga wanda ya turo ma da kuɗi, Adamu, ka gane ko, mai gaskiya Hadeja, mazaunin Kwara State, Ilori kenan Kwara, ya ce ga ₦1,000 baka, me za ka gaya masa?
Na gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya ji wani iyaye, Allah biya buƙata, na gode sosai.
Ya ce a damban da aka yi jiya ka burge shi matuƙa ga yayin da ka yi. Wani ƙwarin gwiwa za ka ba wa Adamu?
Ina godiya sosai ne, ina godiya.
To ka faɗa mushi wanda baka kuɗi na biyu bai taɓa turo ma da kuɗi ba sai wannan karan. Wato ka gan shi ya ake cewa Musa na Garba maganin babban sa. Wato dan muci wannan bai taɓa turo maka da kuɗi ba sai wannan lokacin, ana ce masa Musa na Garba maganin babban sa, sabon birnin Gobir, sabon birnin Gobir, maganin babban sa. Me zaka gaya masa akan wannan kuɗi da ya baka ₦1,000?
Na gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya biya buƙata, na gode sosai.
To me za ka ga yan kallon ka na YouTube da na TikTok da na
Wani masoyaniya, ina mai godiya sosai da sosai.
To jama'a, ƙarshen tattaunawa muke nan da Kafi Dan Bici, wanda an ba da wannan kuɗi gashi nan ya zo hannunsa. Za mu yi amfani da wannan damar miƙa godiyarmu ga Adamu Mai Gaskiya Hadeja, mazaunin Ilori Kwara State, da Musa na Garba maganin babban sa, sabon birnin Gobir.